A'udhu billahi, muna musulmi ne za mu zagi annabi? Yace na ji kuna zagin Sayyidina Ali. Ce to wannan ba shi ya jawo kansa ba, wannan ba shi ya jawo kansa ba. Yace wallahi na ji annabi yana cewa duk wanda ya zagi Aliyu ya zage ni, duk wanda ya zagi Aliyu ya zage ni, duk wanda ya zage ni ya zagi Allah. To irin waɗannan abubuwa manyan bayin Allah sun sha wahalar su zamanin Banu Umayyata, musamman shi Sayyidina Ali mai daraja a wurin Allah, wanda Allah ya girmama shi, har ma abin yakan ba shi haushi in an masa abubuwan sun dame shi, yakan yi wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, yakan gode wa Allah kan ni'imomin da ya bashi. Sai ka ji ya ce Muhammadu nabi akhi wa ibnu ammi wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi wa Jafar man gada yudhi wa yumsi yatiru ma al malaikati ummi wa Fatimatu ibnatul Mukhtar, wa Fatimatu ibnatul Mukhtar irsi wa quriya damuha wa quriya lamuha bidami wa lahmi wa najla wa sibta al Mustafa najlaya minha kuma minhum lahu samun kazami. Sai ka ji ya ce sabaktuhum ila al-islam turran saghiran ma malaktu awana hulmi. Yace rashin kunyan da ake mini a yanzu, na ce da duk musulmi kan ya san wane ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in an san shi ma Annabi Muhammadu nan dan uwana ne, dan uwa ba dan uwan dangi ba, a'a dan baffa na ne. Kuma akwai wanda ya naɗa shi ne shugaban shuhada, Hamza kenan, shi kuma baffa na ne, dan uwan babana ne. Kuma akwai Jafar wanda ya je jihadi aka sare masa hannaye guda biyu, sai Allah ya mayar masa hannaye na fuka-fuki irin na mala'iku. Yanzu nan yana tashi kamar mala'ika tare da mala'iku, ana kiransa Jafaru Tayyar. Ce wannan Jafaru uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi. An san dai akwai ‘yar manzon Allah sunanta Fatimatu Zahara, wadda tun da ake yin mata a duniya ba a taɓa yin kamarta ba, kuma ba za a yi ba. A cikin mata ita kaɗai ta kai makamin Qutbul Aqdabi a cikin wata 6 kamun ta rasu. Sai na Abubakar a haɗa masa khilafa zahira da khilafa batina. Kun san wannan? To ita wannan fa ita ce uwar gidana, ita ce amaryata, ‘yar manzon Allah Fatimatu Zahara. Sannan kuma akwai samari guda biyu wanda annabi ke kiransa ‘ya'yansa, sai da shuhada, sai da shababi aljanna, shugabannin samarin aljanna, Hassan da Husaini, wanda annabi ke kiransu ‘ya'yansa, domin ranar da za a yi mubahala da shi da Sayyidina Ali da matarsa ɗin uwar gidan tasa Fatimatu Zahara da ‘ya'yanta guda biyu, da shi ne da su ne ya fita don a yi mubahala ɗin. Yace kun san wannan? To wai wane ne ya samu babban kaso cikin musulunci irin wannan wanda na samu? Sabaqtuhum ila al-islam turran, duk wanda ya shiga musulunci to na riga shi. Eh hakika Sa'd ibn Abi Waqqas ya ce wani lokaci ya zama su uku ne kawai musulmi a duk duniya, wato yana nufin daga annabi sai Abubakar sai shi. To bai san abin da yake faruwa cikin gidan manzon Allah, Khadija ta musulunta, Aliyu ya musulunta ba, kamun a fita waje a sadu da Abubakar. Yace sabaqtu ya islami turran, kowa da kowa na riga shiga musulunci. Saghiran ma baraktu awa da hulmi, ina fa yaro ƙarami, kowa shiga ya zama babban sahabi, to da girman sa ya shigo musulunci, watakila ma sai da yi wa wani abu sujjada kamun ya musulunta. Shi sai na Ali ana kiransa karramallahu wajhahu, tun yana da shekara 8 yake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ransa ya ɓaci yakan gode wa Allah da waɗannan abubuwa da Allah ya bashi. Amma duka waɗannan abubuwa ana kiransu maziyya. Abin da yake wajen Abubakar shi ne ake kiransa afdaliya, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya faɗa duka ya zama nassi.
Ya ce imanin dukkan mutane da an tara su, imanin Abubakar zai rinjayi nasu. Kuma Sayyidina Umaru da kansa ya ce lokacin da ‘yan ridda suka ki ba da zakka, Abubakar ya ce zai yaƙe su, Umaru ya hana. Ya za ka yaƙe su? Ai suna sallah, suna azumi, suna haji, don ba su ba da zakka ba ka yaƙe su? Ya ce wallahi duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka zan yaƙe shi. To shi ganin da kyar aka yarda da wannan magana tasa. Daga ba sai na rikice, wallahi tun da ake aihuwa a duniya bayan Annabi Muhammadu ba a haifi wani mutum mai daraja irin Abubakar ba. Ba don Abubakar ba da rukunin musulunci ya zama huɗu: akwai tauhidi, akwai sallah, akwai azumi, akwai haji, babu zakka. To shine ya dage yake lallahi zan yaƙi mutane akan ba da zakka. To wannan abubuwa duka na Sayyidina Ali sunansa maziya. Allah ya fifita shi da wasu abubuwan da bai wai waɗansu ba. Su kuma sai Sayyidina Bakar da Sayyidina Umaru. Wata rana muna zaune a cikin dakka tare da wani malami wanda ya fito daga Iran, wanda ba su da ra'ayin son Abubakar da Umaru. Sai muna magana da shi har muka iso kan irin wannan mushkila. Sai na ce, ku kan menene damuwanku ne na kin Abubakar da Umaru? Idan maganan gado ne da Fadima da Aliyu da Abbas suka je waje Abubakar ya ba da gado, ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu annaba ba a gado mu, in shi ne yake damu, don Allah ku lissafa mana kuɗin, mu Ahlus sunna za mu biya kuɗin, ku lissafa mana. Kuma Annabi ya hango Abubakar da Umaru suna tahowa, ce hazani bi manzilati sab'i wa basari, waɗannan yadda suke a wurina kaman ido na ne da kunne na. Kuma Annabi ya ce Aliyu bi manzilati ra'asi min jasadi, ya ce Aliyu kaman kaina ne a jikin jikina. Yanzu abin da kuke so kenan kan Annabi ya zama ba ido ba kunne, tunda kun shafe Abubakar kun shafe Umaru, su ne jin Annabi da ganinsa, in ji Annabi din. Sai na Ali kuma shine kansa. Yanzu kun shafe kan Annabi ba ido ba kunne, ya yi muku daɗi kenan? Ai duk abin da Annabi yake so Allah yana son sa.